Littafi Rayuwar Amatullah kashi na 9. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala Rayuwar Amatullah kashi na 8, na shigo cikin na 9. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bani iko da dama yau gani dai da yardan Allah a cikin Rayuwar Amatullah kashi na 9, wadda na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi da ya gabata ba, wato na 10. Ha, wato na 8. Ga mu da yanzu ana 9. Wannan shine wai zumuɗi ango da kayan gado. To, ba tare dai da ɓata lokaci ko kuma wani dogon sharhi ba, na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 8 ɗin ba, wadda kuma ya samu rubutowa ne daga Bintu Ramadan. Ni ko mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa. Har ila yau kuma Fatima Bintu Zara. Wannan labarin kacokam naki ne, sadaukarwa, tukuici, kyautarwa, naki ne. Ba dai abin da zan ce sai dai in ce alherin Allah ya kai miki a garin Maiduguri. Amma dai gaskiya na yi kewarki sosai. To don haka za mu ci gaba da labarinmu a inda muka kwana. Waiwaye a dan tafiya, mun je zuwa cikin littafi na 9. Wani irin farin ciki ne da sanyayenta ya lulluɓe ta ba kaɗan kaɗan ba. Take ta karɓi fantan da ya miƙo mata ta buɗe ta fara sakarwa maƙogwaronta. Ganin ba ta da niyyar sauƙewa ne ya sa hannun shi a hankali ya sauke tare da cewar ki ɗan huta man kada ki ƙware. A littafi da ya gabata, wato Rayuwar Amatullah kashi na 8, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 10 za mu ci gaba. Murmushi ta ce, na gode yayana, Allah ya bar min kai, Allah ya azurta ka da mace ta gari mai ƙaunar ka wadda za ta kula min da kai fiye da yadda kake kula da ni. Cike da jin daɗin addu'ar ta ce, amin ƙanwata, kamar na ganki da wani soja yanzu. Wani irin ras ras gaban ta ya faɗi, yanzu me za ta ce da shi? Tana cikin tunani ta ji ya ce, baki taɓa mini ƙarya ba kuma baki iya ba. Kar ma ki tunanin zai yi miki kyau ko kun soma. Kada dan kin soma fita makaranta ki ɗauko wannan ɗabi'ar. Bata ɓoye mishi komai ba, ta sanar da shi. Murmushi ya ce, to yanzu menene ra'ayinki a game da shi? Wallahi babu komai ya bana, sojoji ba su da imani sosai, ni na san shi ma mayaudari ne. Ya bana ya katse ta da cewar ashe dai komai zai zamo idan dai kowa zai zamo mayaudari, macuci kuma azzalumi a duniyan nan, to muddin muka kasance ba za mu zamanto masu yafiya ba, to kowa zai zamo haka. Abin da ya faru da ke haka Allah ya tsara a rayuwarki, kuma zargin da kike wa sojoji ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Tabbas mafi yawancinsu mutane ne, amma kuma akwai mutanen banzan. Kin san kamar yadda a ko'ina sai an samu mutanen banza, to kamar yadda hakan akwai na Allah. Ba za a taro duka a zamo ɗaya ba. A kowane irin taro na ɗan adam to dole sai an samu ɓatattu, amma fa ba za su taru su zamo ɗaya ba. Bara dai in baki misali a kanki, mahaifinmu ai makaranci ne, ya san cewa akwai wuta akwai aljanna, ya san makomar wadda bai yi wa matarsa adalci ba. Amma ki duba da yadda muka taso a rayuwarmu, akwai adalci a tattare da mahaifinmu ne a wurin mahaifiyarmu? Babu. Babu adalci. Babu adalci a wannan lamari. Idan kika yi da duba da kyau, ba wata yi haƙuri na rashin adalcin da yake mata, duk da haka ta ci gaba da tafiyar da rayuwarta cikin tsanani da wahala da kuncin da ta tashi. Abin da nake so ki fahimta a nan shine kamar yadda a cikin mutane akwai nagari akwai ɓatattu, haka zalika a cikin sojoji akwai nagari akwai ɓatattu. Amma in kin ga ba za ki iya kula shi ba, fine. But ni dai shawara ta a gare ki, ki saurare shi. Shiru ta yi tamkar mai nazari, cikin zuciyarta bata yi na'am da zancen ba. Washe gari tana kammala lecture ɗinta, ta hango shi kamar an jefo shi bata, amma dai yau babu kakin soja a jikin shi. Tana kallon sa ta kifa kanta, ta ki dagowa har tsawon lokaci da sun shiru bai mata magana ba ne, kuma tana da tabbacin ya tafi. A hankali ta dago da kanta, tana dagowa suka haɗa ido da shi, ya sakar mata murmushi tare da ya mata sallama. Ta amsa sallama ta tashi ta fita daga kilas ɗin, ya biyo ta tare da cewar ki saurare ni don girman Allah, na san zaki tunanin wani abu a tattare da ni, to ni alkhairi ne ke tafi da ni, ina son ki kuma ki sani ni da aure nake buƙatar ki, ki bani dama in gabatar da kaina ga iyayenki. Ko juyowa bata yi ba ma.
Ta san da mutum bare ta san ma da ita yake. Haka ta ci gaba da tafiya har ta zo masallaci ta shiga. Tsayawa yayi yana yarfe hannu domin babu daman shiga masallaci, ɓangaren mata ne. Samun guri yayi ya zauna ya kura wa masallacin ido, tunani yake wannan wace irin yarinya ce ba za ta saurari mutum ba. Gefe ɗaya kuma ɓangaren zuciyar shi yana tsananin santa, wadda ya rasa dalilin son da yake mata. Mamaki ne yake lokaci guda da ya ji tsananin santa yana ƙara shigan shi, yana muradin kasancewa miji a gare ta na sunna. Bai san ta ko ina ba, amma ilahirin jikinsa yana tsananin tausayin ta da yake ji. Dafe kansa yayi yana cewa Allah kaɗai, Allah kai kaɗai ka san wannan lamari tun kan ya zo gare ni, ka tafiyar min da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Amatullah na shiga masallaci ta nemi guri ta zauna, jakarta ta buɗe ta soma karatu har lokacin sallah ya. Cikin masallacin akwai ɓangaren alwala, ta yi alwala. Bayan idar da sallah ne ta ciro fiye wata a jakarta ta sha, ta duba agogo ta ga lokacin lecture su yayi ta fice. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ta gan shi a zaune nesa da masallacin, ta tabbatar lallai ya jima kam. Ta basar ta soma tafiya, tana tafiya ta ji ya ce barka da fitowa, da fatan kin samu cikin addu'a hadda ne. Bata ce mishi komai ba, ta ci gaba da tafiya. Inda ta iso class yana biye da ita sai da suka soma lecture ya fice. Haka wannan bawan Allah ya ci gaba da biye da ya ci gaba da bin Amatullah duk inda za ta, tana mamaki har ta daina mamaki. Ba ta amsa gaisuwarsa, hatta gaisuwa ba ta amsawa sai dai sallama. Har ta soma amsa, tana jin tsoro har ta daina jin tsoron shi. Bata ba shi fiska ba dai kam, daga gaisuwa da sallama ba wani abu kuma. Sun ɗauki wata ɗaya a haka. Wannan sojan bai daina binta ba kuma bai taɓa nuna gajiyawan shi ba, har sai da suka kai kimanin watanni 3 bata sa shi a ido ba. Nan take ta ji wani irin yanayi na damuwa. Wata guda yana binta, yanzu gashi wata 3 bata gan shi ba. Tana zaune inda ta saba sama, kamar daga sama ta ji sallamar shi. Kamar kullum ta amsa, ta ɗago suna haɗa ido. Nan ta lura da kyakkyawar fuskan shi da yake cike da murmushi, ya ce da fatan kina lafiya. Karo na farko da ta sakar masa murmushi kenan, ta ce lafiya lau. Daga nan ta yi shiru, shi ma ya shiru. Cikin hanzari ya kalli agogo ya ce zan yi tafiya zuwa Liberia, bayan watanni 7 zan dawo, ina buƙatan addu'arki. Na bar ki cikin aminci baiwar Allah, ina sa ran idan na dawo za ki aminta da ni a matsayin mijinki. Shiru tai tana sauraron sa sai da ya zo ƙarshen jawabinsa. A maganarsa na ƙarshe ne ba ta dariya ta ɗan dara ya ce ba ki so na kenan, amma ina so ki san wani abu. Ba lallai ne sai ka zauna da mutum zaka fahimci shi ɗin mutumin kirki ba ne ko na banza. Mutanen kirki suna nan bila adadin a ko'ina, haka zalika na banza suna nan bila adadin. Na san kina tsoron kada ki so soja, domin ana cewa sojoji ba mutanen kirki ba ne. Ai sojoji suna da waye, suna da waye, amma ba duka muka taru muka zama ɗaya ba. Ki zauna da ni ki fahimce ni tukunna, ki fahimci me ke tafe da ni, ki fahimci komai. Sannan ba lallai ne sai kin jima da ni za ki fahimci ni ɗin mutumin kirki ba ne, kuma ba lallai sai kin jima da ni za ki fahimci sanda nake miki ko ki so ni ba. Kallo ɗaya tak za ki yi wa mutum ki kamu da san shi. Abin nufi a nan shine shi so da kika gan shi nan a ƙanƙanin lokaci ne idan ya tashi yakan shige mutum. Haka zalika shekara na 41 yanzu haka a duniya, ban taɓa zai na kamu da wani abu, son wani abu lokaci guda ba kamar yadda son ki ya kama ni. Yana magana wayar hannunsa ya soma ringin, yana kallon mai kiran me ke ce I'm coming sir. Yana katse wayar ya ce zan tafi, ana jira na. Kada ki mance da abu ɗaya, ina son ki. Yana magana yana tafiya tare da ɗaga mata hannu yana murmushi har ya ɓace. Amatullah da take tsaye tana kallon shi tamkar a shirin fim take ganin abin, sannan tana nana ta cewa shekaru na 40 kuma yaro ƙarami fa. Tashi ta daga inda take ta ɗauko hanyar ajinsu, sai ta tsinci kanta da yi masa addu'ar Allah ya kawo shi lafiya ya samu nasarar abin da ya je nema. A gefe guda kuwa a kishingiɗe yake ya limshe idanunsa yana tunaninta. Ga dukkan alamu ba ta son mu'amala da wadda yake da kakin soja, gashi shi kuma Allah ya ɗora masa tsananin son aikin soja, ga kuma shi yana son ta. Tun da ya so kallonta har zuwa yau ita da ita yake kwana yake tashi. Tabbas wannan ba abin mamaki ba ne ga ɗan adam, domin wani abu ya faru da shi a ƙanƙanin lokaci. Abin da ke damunsa da yadda yarinyar nan bata saurare shi ba, gashi kuma wannan tafiya da za su yi yaƙi za su tafi, babu daman idan mutum neman mutum a waya. Tunani yake har suka Har suka iso inda suka nufo. Zaune take tana tunanin maganganun soja. Yau wata 4 kenan da rabuwarta da soja, amma wani abin mamaki kullum sai ya faɗo mata a rai. Ɗauko littafin ta kawai tai tana karatu domin kawar da tunaninsa, amma abin ya gagara, sai ma ƙaruwa da yayi. Tana zaune sai ga ƙannenta guda biyu da takardu a hannu suna cewa, "Anti Amatullah, wai albasa in za a yi amfani da shi, tsiyaye ruwa ake a zuba a hanci ko kuma sha ake yi?" Dariya ta ce, "Ni dai malamar makarantar mu ta ce ruwan albasa ake haɗawa da zuma a sha." Amatullah ta ce, "To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, duk ma me ya kawo haka?" Babban cikin su ta ce, "An yi mana bayani a class, shine aka ba mu homework." Amatullah ta ce, "Ok, to kowa ta ɗauki takardanta ta kawo rubuta muku, sai ku yi kofi. Wannan ya fi muku." Suka ce, "To ki rubuta mana." Amatullah ta ɗauki fefa da biro ta soma musu rubutu wadda za su ji daɗi da kuma ganewa. Albasa tana maganin tari, domin idan da za a haɗa albasa da ruwan albasa da kuma zuma, haɗin yana magance wa mutum tarin da yake damunsa da kuma raɗaɗin maƙogwaro ko kuma ƙaiƙayin maƙogwaro, duk yakan taimaka. Haka zalika yana kashe abubuwan da suka danganci sanyi, akan samu sassauci. Haƙiƙanin gaskiya, albasa takan tafiyar da majinan da ta maƙale wa mutum a huhu da kuma ciki, har ma da can ciki. Haka zalika albasa takan yi maganin inflammation daban-daban. Wannan dalili yasa take da matuƙar amfani a lokacin da sanyi ya riƙe mutum. Idan mutum ya matse albasa ya zuba zuma a ruwanta gwargwadon yawanta, ya rinƙa shan shi sau 4 a rana, to zai samu narkar da daskararriyar majinan da ta daskare masa a jiki har ya sauko ya zubo. Wannan yakan taimaka sosai. Yakan yiwu ne saboda ita albasa tana ɗauke da vitamin C mai dama a jikinta. Mutane da dama suna amfani da albasa. Akan yi amfani da albasa domin magance hawan jini, ko da kuwa albasan ɗin dafaffiya ce, ba ɗanya ba. Wasu mazan kuma ba su cika damuwa da sayo albasa ba, haka zalika kuma sai dai matansu su saya don kansu. Wannan dalili yasa wata idan ta samu takan soya shi da mai domin samun ƙamshin da ake buƙata a jiki. Amma babu shakka in ta soya albasa a mai, ƙarfin aikinta bai kai dafaffiya ko kuma ɗanya ba sam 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 fam. In soyawa ne ƙarfin ya ragu. Haka zalika waɗannan su biyu sukan magance hawan jini. Ba wai hawan jini kaɗai ba, albasa tana da sinadarai da dama waɗanda su ɗin ma sukan taimaka wajen kawar da daskararriyar hanyoyin jini ko kuma samun kitse a cikin jini. Domin hakan ɗin ne masu fama da cutar hawan jini matuƙar suna shan magani, to zai yi kyau su rinƙa taƙaitawa sai sun gama, don kar ya jawo abubuwan da ba su ake buƙata ba a cikin jini. Jini zai iya sauka da yawa don gwamma abubuwa guda biyu. Akan yi aiki da albasa domin rage ƙiba, haka zalika kuma ba kai tsaye ake amfani da ita ba. Akan ɗan yi domin rage nauyi, shi ma ba kai tsaye ba, ta yadda za a ƙarfafa zuciya da kuma tsarkake jini domin ba da kariya daga hawan jini da kuma ƙanƙantan abubuwa da dama kamar hauhawar sukari a cikin jini, wanda zai iya ƙara wa mutum kuzari a cikin jininsa da lafiyansa. To da yake albasa tana ɗauke da vitamin da dama masu matuƙar amfani a jiki, sai tsananin buƙatar mutum da abinci ya ragu. Da zarar ta rage buƙatar ragowar ƙiban mutum, to za ta shigo. Haka zalika kuma yakan taimaka wajen narkar da kitse tare da tattarawa mutum duk wani abin da bai dace ba ya gefe. Da yawan waɗansu mutane suna ganin cewa albasa za ta iya taimakawa mutane, ko kuma in ce za ta iya taimakawa maza ma, domin masana suna cewa in dai wajen ƙara wa namiji ƙarfin sha'awa ne, to idan ka cire tafarnuwa a matakin farko, to albasa za ta zo a na biyu. Wataƙila wannan zai sa maza da dama su rinƙa buƙatar albasa. Haka zalika tafarnuwa za ka sa ta a na ɗaya, albasa za ta zo na biyu. Tabbas yajin tafarnuwa yana da amfani ko don ƙarawa Ƙara danƙon zamantakewa da iyali. Ko da yake a wannan ɓangaren farar albasa ta fi amfani, domin wasu ba su cika buƙatar tafarnuwa ba. Albasa tana ɗauke da vitamin C mai ƙarfi. Kenan idan muka yi nazari, za mu fahimci cewa tana ɗauke da sinadarin da yake hana ƙanƙantuwar sha'awa, ya kuma ƙara ƙarfin waɗansu hanyoyi na maza. A gefe guda kuwa, an sani cewa albasa takan ƙara lafiyan ƙwaƙwalwa, musamman takan taimaka wa ƙwaƙwalwa wajen hana ta ɗaukewar ƙwaƙwalwa daga wani abu. Haka zalika takan hana daskarewar ƙwaƙwalwa da kuma wasu sanannun cututtuka irin su daskarewar jini, raɗaɗin jini, mura, asma da dai sauransu. Yakan taimaka nan ma, kamar yadda takan taimaka wajen magance kumburi da ciwon gaɓoɓi ko kuma hanyoyin shaƙar iska. Don haka tana ɗauke da wasu sinadarai da suke matuƙar taimakawa domin magance cututtukan da suka shafi kitse da rayuwan da ke cikin jikin ɗan ruwan da ke cikin jikin ɗan adam wanda suke haifar da kumburi. To wannan kenan. A ci gaba da bayanin namu, a gefe guda kuwa na amfanin albasa ga masu cutan basir. Albasa takan taimaka musu wajen rabuwa da cututtuka irin su bacteria waɗanda sukan maƙalƙalewa a ƙarshen hanji da kuma sauran da kuma jikin hanji ma duka. In kuwa dan poison ne wanda yake maƙale a cikin jiki, to wasu sinadarai da aka san su a cikin albasa suna nan da dama waɗanda suke taimakawa matuƙa a wannan ɓangare. Sai dai dangane da baƙi-baƙin da yake jikin fata, shi ma da abin da yake iya yi. Idan aka samu ruwan albasa, ko in ce man albasa, aka haɗa shi da ruwan kal ko kuma kallon tufa, aka rinƙa mannawa ko kuma shafawa a wannan wuri da jiki inda ya baƙi-baƙi, ya dabbare-dabbare, yakan goge lokaci guda. Aƙalla za a yi hakan sau biyu ko uku a rana, to tabbas da yardan Allah za a samu sakamakon da ake buƙata na goge wannan dabbare-dabbaren da yake ɓata fata. Wannan za a yi, da izinin Allah yakan gusar da shi. A dunƙule dai, ɗanyen albasa takan magance toshewar hanyoyin jini da kuma ciwon sukari. Takan taimaka wajen fitan fitsari ko kuma maniyyi lokacin da maɓuɓɓugar maniyyin ɗin ya kumbura. Haka zalika takan taimaka wa gashin da yake kan mutum domin da ba shi damar da ya kamata wajen damar cin abinci mai kyau. Ko da ya rasa taste ɗin shi, yakan taimaka masa. Haka zalika abinci mai kyau ga ɗan adam wanda yake ɗauke da lafiyar, mai kula da lafiyar jiki da na ciki, takan magance kansa. Idan aka shanya ta ta bushe a rana kuwa, aka haɗa ta da balut, aka kwaɓa ta da zuma, za a riƙa shan ta cokali ɗaya bayan duk cin abinci, to yakan taimaka. Haka zalika da za a same ta, a yi abin da za a yi bayan an haɗa juice, a saka ta a ciki, a haɗa da ɗan karas, a riƙa shanta a kullum, yana da amfani. Likitoci sukan riƙa cewa ga waɗanda suke da cutar kansa kar ya rabu da cin albasa a cikin abincinsa, yana taimakawa. Albasa takan magance yaɗuwar nau'ikan waɗansu nau'o'in cututtuka da suke cikin jiki. Takan taimakawa wajen hana shi yaɗuwa ya yi ƙarfi a jiki. Takan ƙarfafa nishaɗin jiki da kuma gudanar tafiyan jini ta kowane sassa yadda ya kamata, da kuma garkuwan da za ta kare a jikin ɗan adam, da kuma garkuwan da take karewa na bacteria. Haka zalika ta waje waje kuwa, akan gasa albasa a manna ta akan ƙirji domin sauƙaƙa taurin tarin fuka. Akan gasa ta sai a manna a ƙirji domin magance tarin fuka. Akan manna albasa a ƙirji sai ta daidai saitinsa ta baya domin magance cutar huhu. Haka zalika kuma akan ɗora ta akan mara domin magance matsalar fitsari, ko a wuya daidai zakaran wuya in muryar mutum ta toshe, ko kuma akan ƙirji. Haka zalika akan sa akan ƙurji ma ko maruru domin wajen ya baze da sauri domin samun waraka. Akwai wasu ganyayyaki waɗanda ake haɗawa da albasa. Haka zalika akwai waɗansu ganyayyakin da aka saba aiki da su domin magance kusha-kushi ko kuma ƙurji a hammata da kuma Ɓalle-ɓallen yara ƙanana wadda ya bada matsala. Haka zalika albasa takan taimaka wajen ɓangaren da za ta magance shi ba tare da ƙurji ya zamo babba ba ko kuma ya yi wani ƙatuwar tabo da za ta bada alama a wurin. Albasa na da amfani sosai fiye da misali a jikin ɗan adam. Bayan ta gama rubuta musu ne ta miƙa musu fefansu suka fice da murna. Bin su ta yi da kallo tana yi musu addu'a na wannan farin ciki da suke tattare da shi, Allah ya dawamar musu da shi, ya sa kuma ƙaddarar su fara ce tas. Ɗauko wayanta ta yi ta latsa wani namba wadda ban san na waye ba ta kira. Bugu biyu aka ɗaga tare da cewar ‘yar halak ta ki ambato. Yanzu ma haka na gama maganar ki tare da mamana. Amatullah ta yi dariya ta ce, Allah sarki, kina gida ne na zo? Daga cikin wayar ta ji an ce, ai ko bana gida, zan gudo in zo domin, ai ko bana gida zan gudo in zo domin ki, babu wadda zai ki zuwan ki. In ina nan yar uwata. Amatullah dariya ta ce, to yanzu zan zo. Suka yi sallama. Ba wata samu a ɗaki inda tana waya, sai da ta jira ta kammala sannan ta ce, zan je gidan su ƙawata amme. Ba wata ce, to sai kin dawo, ki gaishe min da mamar tata. A hanyar tafiyar ta kamar kullum tana zaune, wayo Allah, kamar kullum ta gansa a bakin ƙofa wadda tana da tabbacin nan ne gidansu. Yau din ma ita yake kallo har ta wuce ta gefen ido yake kallon ta, yake kallon ta, take kallon shi ta gefen ido. Hira sosai suka yi da ƙawarta, sannan ta tashi ta ce za ta tafi, ta soma taka mata. Suna tafiya kuwa Amatullah ta ce, ammi, wannan waiwaye ne wanda yake zaune a can? Kullum idan na zo sai na gan shi yana zaune, ba shi da abokai ne? Ammi ta ce, yana da shi mana, babu ruwan shi da sha'anin su ne. Yaron babban malamin da yake unguwan nan ne, na san ba za ki san shi ba, amma dai yayunki sun san shi. Yaron yana da hankali, gashi da ilimi sosai, baya ma zama a nan garin, yana Damaturu da zama domin a can yake aiki. Amatullah ta ce, ke kuma har da kawo mini details ɗin da ban tambaye ki ba akan shi? Kawai dai na ga kullum idan ya zo, in na zo wucewa yana zuba min ido ne yayi ta kallo na, shi yasa na tambaye ki. Cikin tsananin mamaki amme ta ce, yana kallon ki? To lallai akwai ayar tambaya, domin ko shi kallon yarinya karama ce, kallon yarinya karama ma bai ishe shi ba balle budurwa. Ganin maganar na shirin komawa babba ne da wani yanayi daban ya sa Amatullah ta ja bakinta ta yi shiru. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, gashi Amatullah yanzu tana level 200 a banking and finance, inda ta samu ta ci gaba da karatunta ba kaɗan ba. Ga ƙawaye da ta samu masu tsoron Allah da son karatu. A nan ne ta haɗu da Zara, wadda ita ma yarinya ce mai ilimi sosai, suka kulla ƙawance. Zara kuma ƙawa ce ga Yusra tun suna ƙanana har suka taso. Babban burin Amatullah shine burin mahaifiyarta, wato aure. Haka yasa kullum Amatullah take addu'ar samun miji na gari ta yi aure domin cika burin mahaifiyarta kamar kullum dai. Haka zalika tana zaune a inda ta saba zama tana jiran Zara wadda ta je kawo musu ruwa mai sanyi domin su sha. Juyawar da za ta yi ta gan shi a tafe cikin ƙananan kaya yana ta murmushi, fararen haƙoran sannan har sun bayyana. Amatullah kuwa tamkar gizo haka yake yi mata, domin har yanzu yana mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Ganin ya zo kusa da ita ya mata sallama ne sa ta gaskatar da cewa shi ɗin ne. Tamkar ya san abin da take tunani ya ce, ni ɗin ne dai na zo, ba gizo ba. Kwana na 3 da sauka a Najeriya. Amatullah ta samu kanta da sakar masauni ƙasaitaccen murmushi ta ce, to sannu da zuwa, da fatan ka zo lafiya. Tsananin murna da jin daɗin abin da ta faɗa ne ya sa ya nemi guri ya zauna ya ce, lafiya lau, ya na same ki? Lafiya lau. Na yi mamakin ganin ka, duk tsawon lokacin nan baka manta da ni ba. Murmushi yana kallon ta ya ce, kamar yadda kika shiga zuciyata lokaci ɗaya, bana tsammanin fitar ki zai zamo abu mai sauƙi na lokaci guda. Duk da baki amsa min batun da na zo miki da shi ba, amma hakan bai hana ni zuwa gare ki ba, kuma bai karya min gwiwa akan san da nake miki ba. Allah nake roko bayan tafiyar mu har zuwa yanzu kan cewar in ke alkhairi ce a tare da ni, to Allah ya sake haɗa da ke, idan kuma babu, Allah ya sauya mana mafi alkhairi. Mamakin da nake shine jirgin mu na sauka a gida Najeriya, na je wurin yarana da matata, kawai na kamo hanyar Maiduguri. In kasancewar tafiyan dare shi yasa na zo gare ki haka. Na yi imani ke ɗin alkhairi ce a tattare da ni da rayuwata, please ki bani dama don Allah. Amatullah kallon shi ta ce, to yanzu dai na ji me kake buƙata daga gare ni. Ki ce kina so na, duk da na san ba lallai ɗin ki so ni ba.
Amma ina da tabbacin in har kika zauna da ni za ki so ni. In muka daidaita tsakaninmu, sai in gabatar da kaina a gun iyayenki. In Allah sarki, rayuwa kenan. To wai kai wani yare ne? Domin tunda muka haɗu da kai Hausa kaɗai na ji kake yi ba tare da wani yare ba. Dariya yayi sosai sannan ya ce, matan Kanurai kenan. Kai kai kai, duk inda matan Kanurai suke, idan aka ce ana son ku sai kun ce wai mutum wani yare ne, yare kuke so mu tambaya kafin komai. In kika amince da ni zan gabatar miki da kaina na taƙaita miki tarihi na. Amatullah ta ce, to kai nake sauraro, ni zan baka takaitaccen tarihi, zan baki takaitaccen tarihi na. Sunana Abubakar Sadiq, haifaffen garin Kaduna ne. Iyayena sun kasance asalin mutanen garin Zango ne. Mahaifiyata Bafulatana ce. Sun kasance mu takwas ne wurin iyayenmu. Ina da yayu da ƙanne, duk sun yi aure a nan garin Kaduna, wasu kuma a garin Abuja. Sun kasance masu kuɗi ne domin dukkansu ma'aikata ne a manyan ma'aikata a garin ɗin, don haka ‘ya'yansu ma haka ne. Yayanmu babba yana yi wa mahaifansa gini ne, inda ya ɗauko su daga can Zango suka shigo garin Kaduna. Sadiq tun yana ƙarami yake da sha'awar zama soja. Wannan dalili ya sa yayunsa ma suka masa jagora ya zuwa makarantar soja, da kuma ikon Allah inda ya so karatu cikin nasara ya kammala ya zama soja. Yanzu yana ɗaya daga cikin sojojin da ake alfahari da su a Najeriya baki ɗaya. Yana da mata ɗaya da yara uku, biyu maza mace ɗaya. Kafin kuma ya gama komai. Matar kafin ya aure ta Kirista ce, bayan ya aure ta ta musulunta. Kaddara ce kaɗai ya sa aurensu da Sadiq, amma mahaifiyarsa ba ta so. Matar tasa mai suna Shukura. Suna son Sadiq sosai, ita ma haka. Matar shi tamkar ta mai da shi cikin da take ji. Suna zaune a barek ɗinsu ne na Jaji da ke cikin garin Kaduna. Matashi ne mai shekara 40 ina ga har da uku ma. Kyakkyawa ne sosai, ga shi da ilimin addini, yana da tsananin son ya. Ya tashi ne da son yan uwan shi sosai da kuma ilimi da tarbiyya irin na addinin Musulunci, domin kuwa baya so ya ɗauki rayuwa irin ta barek. Sun tafi yaƙi ne a garin Maiduguri, inda Allah ya haɗa shi da Amatullah tun tana fita daga gidan, tun lokacin da ta fita daga gidan da Muhammad ya kai ta, ya so ya yi mata abin da zai mata, yake biye da ita a baya domin yadda ya ganta a gigice. Allah da ikonsa kallo ɗaya ya mata yasa ya kamu da santa, amma Amatullah bata saurare shi ba. A haka ya samu tafiya Liberia, yana cikin addu'a da kuma tunani kar ya zo ya tarar da mummunan labari wadda zai bakanta masa rai ya tayar masa da hankali. Ana cikin haka, cike da ɓacin rai ya ɗago yana kallon Amatullah ya ce, na kasa bacci da jin labarin nan domin ya haddasa min baƙin ciki sosai mara misaltuwa. Haka ne yasa da na samu ƙwarin gwiwa da gano inda na gano Allah yana so na, inda ya jarabce ni da tsananin sanki. To daga wannan lokaci da na fahimci hakan ne, abinda ya ɓata min rai shine inda na zo na tarar da matata ta yi ridda, ta bar musulunci zuwa kafirci. Abin nan ya yi mugun ɓata min rai matuƙa. Amatullah ta zaro ido har da rufe baki da tafin hannu tana sauraron shi. Ya ci gaba da cewa, ban san lokacin da na zube akan kujera, hawaye nake na baƙin ciki da takaici wadda ya zubo daga idanuna. Babu abin da nake tunani sai yadda rayuwar yarana za su kasance. Na so rabuwa da ita, amma in na rabu da ita ma na san zan rabu da su, kuma ina matuƙar son su da rayuwar da za su fuskanta. Shine na yanke shawarar rabuwa da ita domin wato yarana da soyayya, sannan in sake rabu da ita cikin salama ba tare da wani tashin hankali ba. Ya dubi Amatullah ce, na kwaɗaitu da aurenki, ki taimaka mini, ina tsananin son ki, ki dubi halin da yarana za su shiga muddin na rabu da matata na bar yarana a hannunta. Na san za su samu kyakkyawan tarbiyya daga gare ki, hankalina zai fi kwanciya idan har suna tare da ke. Ba zan tilasta miki ki so ni ba, amma ina so ki gwada zama da ni ko da na sati ɗaya ne. Muddin kika ji akwai abin da baki so a tare da ni, komai ƙanƙantarsa, na miki alƙawarin zan rabu da ke rabuwa har abada. Ki bani dama. To kafin ta bada daman, ni ma dai barin bawa kaina dama.
A nan zan huta a cikin littafi na 9, sai mu garzaya zuwa littafi na 10. Tare suke, ku nema kawai domin jin yadda rayuwar Amatullah zai kasance cikin littafi na 10.